A jira ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah ya bada nasara.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara yabo da godiya ga mahaliccinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya rayar da mu muka halarci nan 26 ga watan 7, watan Rajab. Bana hijirar manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 shekaru 44, kuma yau an ce ranar 17 ce ga watan February, shine watan biyu a lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wace sashin Kiristoci ke ganin bana take da shekaru 2000 da shekaru 23. Jama'a, na buɗe wannan matsaya yawanci kamar yadda na saba da hamdala ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mun yi niyyar mu gabatar da taron bita na ƙara wa juna sani akan mumbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiya ta wa'azin Musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, wato ya mata cibiyar gudanarwa a mazauninsa na lokacin da ya kafa ɗin babban birnin jihar Filato, Jos, Nigeria, wadda daga ranar da Allah ya nufi malam da kafa wannan ƙungiya zuwa wannan shekarar tana da shekaru 45 da watanni. Allah ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Manyan maluma sukan ce, ma kana lillahi yattasil wa ma kana li ghairillahi yanfasil. Duk abin da dan Allah aka yi shi, to zai kai gaci.
Allahu Akbar.
Kuma gacin nan shine shiga aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamar. Wa ma kana li ghairillahi, ko da wani abu ya burke ga kaga kamar yayi kyau, idan asalinsa ba dan Allah aka yi ba, yanfasil, zai katse yayi nasa guri. Allah ya kiyaye mu. Da jama'a, yau gashi ni dinan da kuke gani na san lokacin da malam yake mana wa'azi a ɗaka a nan babban birnin jihar Plateau, Jos, Nigeria, a gidan Alhaji Lawal Mai Siga a ɓoye, wataran mu haɗu mu biyar, wataran mu bakwai, wataran gaba da haka. Amin. Allah ka karɓa mana. Da aka zo aka fara Malam ya fara girka wa'azin tauhidi, a zaman ɗakan ai bai yiwu ba.
Allahu akbar.
To mai gidan da kansa ya ce, "Malam, mutane sun fara surutu." Shi fa ya gamsu, ya yarda, amma da yake jin diri daga waje, karkarwar 'yan ɗariƙa ta Tijjaniya musamman a wancan lokacin, su shi a lokacin sun fara ɗan shigowa a sunƙaƙe, wa yake ta tasu ma sunansu sabon zuwa a Najeriya, don lokacin ba ta tasu ake ba, ba a san su ba ma, sai dai an san sharrin su rubuci a littattafa tsawon zamani, tun lokacin da suka kullawa Sayyidina Uthman sharri, suka shiga muguwar matsalar da in ka ga mutum ya fita a ciki to ba ya yi. Allah ya kare mu daga sharrin Shi'a.
Amin.
To wanda muke taruwa biyar, bakwai, fiye yau, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, banda Allah da ya halicci halittarsa, wallahi ba mu san iya yawan mu ba.
Allah, sai Allah.
Kai, ba yawa na mutum ba ma, bunƙasar wadda Allah ya mana a fagen alheri, a zo a ta girka wa'azi, duk wanda ya zo aka ɗora abu ba gurin ɗora shi ba. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a." Idan aka dangana abu, aka samo wanda ba shi ne wanda ya dace ya wannan ba, to fantaziru sa'a, wata babbar alama ce ta cewa sa'a tashi alƙiyama dai ta kawo jiki. Wasu malaman suka ce bayan wannan fasarar ma akwai wata. Wacce ce? Suka ce in kaga an ɗau wanda ba shi ya cancanci abu ba aka naɗa shi a kai, to ku jira lokacin tuntsirewar wannan abin ta kusa. Nan ma an yi fasara haka.
Haka malam.
Idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Aka dangana abu a inda bai cancanta ba, to alamomin tashi alkiyama sun kawo jiki dab da dab. Rabbi sallim sallim.
Amin malam.
Ko kuma ka ɗauko ɗaya fasara, in ka ga sha'ani ya rikida ya zama wani irin rudu, ka ɗauko wanda bai dace ba a bashi abin da bai san kansa ba, a ce shiga gaba a tafi.
La haula wala quwwata.
Kamar a ce ina mahayi, ina matuƙi? Wani ya ce a unguwarsu akwai wanda ya goge, in ya hau aurakin jaki sai ta keta fage yana tafiya. Ce yau wato an siyo sabuwar doguwar mota, ku bashi mabuɗi tuƙa. Ce a ina tuƙa aura. Kana tsammanin ba wata kariya daga Allah ba, ina za a yi lodi, ina za a an sa abu ga hannun wanda ba nan ya cancanta ba, ba a nan ya goge ba.
Haka.
Idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru as-sa'a. Aka dangana abu ga wanda ba shi ya cancanta ba, ku jira lokacin tuntsurewa sa. Akwai wannan fasara.
Haka.
To mu ɗauko a yi ɗaya, biyu, uku mana don mu samu wutiri. To a ɗauko ƙwararren magini da iya jera tubalan gini, Da auna su, da ce to da aka je hannunsa an ga wukar lailaye guri in an yi sa wato burkin gini. Ya ce to ya iya gini ya sosai, ya ce ya iya. Ya ce to an gina sabon asibiti, ku siyo wuƙaƙe ko ba shi ya fiɗa.
Subhanallah. Ta aiki safiya.
Shi ma fa irin na aura kinshan ne. Idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru as-sa'a. Kun ga wannan dai kusa dai tsautsayi wuta wuta, ko ba haka ba? Allah ya kiyaye mu.
Amin malam.
A akwai wanda ya fi wannan hatsari. Idan aka ɗauko mara imani aka ce yana jin larabci, ku ba shi alƙur'ani wa mutane fasara, ya fi baiwa mai gwaninta aurakin jaki ya hau, a ba shi doguwar mota a ce a tafi. To wanda aka ba shi littafi aka ce karantar da abin da baka sani ba, ya fi wancan hatsari. Domin kaga in aka ba shi motar can aka tayar wanda ya taka, aka ce take totur, iya takawa ka iya gudu, bai san kansu tiyari ba, bai san kan menene ba, in ta ɓaci shi zai sauka lafiya ne? To shi ɗin nan su nawa ne? Shi ɗaya ne. In an cika motar kuma wata ta ɗau huɗu, wata ta ɗau biyar, wata ta ɗau 20, wata 30, wata 40 ko? To idan da karantarwa yi masu saurarensa sai a samu 1000. Wancan kuma idan ya kwantara wani da ƙasa sai a ce a kai shi gidan maɗori, ina da sauran numfashi ko? To wancan ya ebe su a dai duniya, sai ka ga wanda ya an taɓa haɗuwa da shi a mota an yi maɗori yana ɗingisawa ko kuma ma ya taki, ana samu. To mutum ya antaya mutum ya rushe masa addini, ya rushe man lahira, shi kuma ka haɗa da waccan asarar.
La ya shekh.
Da jama'a hankali da sauraron shi'a. Wanda kaga ya zo na wata karkarwa wai ku zo zai koyar da jama'a, ka leƙa ka leƙo sai ka tara yana saɓuli da bakka a ɓoye yana ce yana da Allahnsa na biyu, sai ka ce a riƙa sauraronsa. To mutanen zai anta ya wuta, to sai dai Allah, Allah ya kiyaye. Ko kuma ka zo ka tarar shi yana karantarwa ga larabci da sauri da sauri kamar tukarin ƙasar kaza, amma fa in kana son ya nutsu da kai, to sai ya sa ka ka zagi sayyidina Abubakar Siddiq, sannan ya ce ka yi masa.
Subhanallah.
To wanda ya sa wannan ya zama malami, ina ya ga malami?
Babu malam.
Allah ka ba mu kariya.
Amin malam. Amin ya shekh.
Allah ka ƙara mana imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da son juna don Allah.
Amin.
Allah ka cika zuciyoyinmu da tausayin junanmu.
Amin malam.
Allah ka fitar mana da kwaɗayin abin duniya.
Amin ya shekh. Amin.
Ka san kwaɗayin abin duniya ya kalma ce a dunkule. Neman mata ya shiga mu. Haɗamar cin kuɗin kamama ai ya shiga nan. Haɗamar mulki ya shiga. To ƙannansu ma sun shiga. Haka ne ko ba ka ba? Ba masifar da ta kai bushewar zuciya. Idan zuciyar mutum ta bushe, in ya yi ɓarna, to daga nesa ma ka hangi ɓarnar sai ka fita a guje, saboda ƙazantar ɓarnar. Jama'a, akwai shekarar da a can haka ana azumin Ramadana, wani mutum da 'ya'yansa yana da kuɗi, sai suka riƙa cewa baya cin kuɗi, ya hana su cin kuɗi.
Ko duk irin yara nan da kake jin suna jin haushin iyayensu akan ba a ba su kuɗi su bushasha ba, wallahi in uban manomi ne da ƙyar sai ka talabar da su a zuwa gona. Sai sun ga ce kuɗin ubansu ne, amma ban da su a gonar uban nasu. In aka bar su a rumfar kasuwa su sai da kaya, sai a riƙa raba daidai. In suka yi ciniki su zartare su wa uban ƙarya su ɓoye wani. Duk da haka sai su ci da zuci, sai su ce baya ya ƙi sake kuɗi, amma fa a nema ban da su. Da Allah suna da adalci. Daidai na mutum ya riƙa jin haushin ubansa akan kuɗi, ba a samun masu yi. To ai ba su yi daidai ba, ko sun yi daidai? Da wata shekara ta fi 25, wani mai samu ya zo buɗe baki da magariba haka, duhu ya fara sauka, sai kawai aka ji tashin bindiga daram ta same shi. Sai yana ce, "Wane ne, wane ne?" Yana kiran ɗaya daga cikin 'ya'yansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya taimaka shi bai mutu ba. Ƙarshe mai harbin ya gudu, ko an gan shi ko ba gan shi ba, ban sani ba. To tunda ya gudu ya kuɗance kenan. Kuma wannan fa duk da shi za a tashin kiyama.
Tabbas.
In kowa bai gan shi ba, Allah fa. To jama'a, mu kiyaye bin sa rai. Amin. Wa amma man khafa maqama rabbih.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Jama'a, ga aljanna dindibis. Allah ka ba mu ikon yin abin da kake so ka yarda da shi.
Amin malam.
Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka tafir da su da rahamarka.
Amin malam.
Mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da aulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Jama'a, ga hanyar daga fara karatun alarama har ya gama. Ni ma ga na fara basarar har na gama. Kamar ba wuya. To ba wuya liman yassarahu Allahu lahu. Ga wanda Allah ya sauƙaƙawa, Allah ka sauƙaƙa mana.
Amin malam.
Wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa ranar tashi alƙiyama don hisabi, ya ce, kai jama'a, mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi kada abin ya ɓalɓalce a duniya kawai. Akwai hisabi, akwai a tsayuwa a gaban Ubangiji. Shi ya yi mu, shi ya san mu ciki da bai, ya san zahirinmu Allah, ya san baɗininmu, abin da yake koyi Allahu Ubangijinmu. Inda dai ka kai da koyo, to Allah ya san abin da ya fi ɓoyayye ɓoyuwa.
Haka.
Wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, ga ransa yana son ya cuci wani, ya ce, kai, wane ne ni da zan tsaya gaban Allah a hisabi? Ba zan yi ba.
Allah.
Me yasa ba za ka yi ba? Ya ce, a khawfu maqami amama rabbi, tsoron tsayawa da zan yi ne a gaban Ubangiji na Allah, wanda la takhafa alaihi khafiyatun, wanda ba abin da zai koyi a gaban Ubangiji.
Allah.
Da haka ni ban da ni a sata ba zan yi ba, na tsoron tsayuwar kiyama. Sha Allah ba zan yi zina ba, hatsari ce. Menene? Ko ina mutum ya je za a tsayuwar kiyama duk da shi, duk da matar da ya ruɗa ko ta ruɗe shi. Shi me ya kai ni? Ba zan yi ba. Sabila da me?
Khawfu maqamana amama rabbina Allah wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa ranar tashar kiyama, wa nahan nafsa anil hawa, sai hana ran nasa anil hawa, ya ce ba za mu bi son rai ba. Masu hikayi sun taɓa yin wata cewa wani babban malami masani ahalin sunna wanda ya tajadidin musulunci a Najeriya yana zaune a makarantar da yake karantarwa, wala Allah ɗalibai sun tashi, sai wani ya zo ya wuce farat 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 da takalmi gefe, ya ce Allah gafarta malam, ya ansa. Sai ya jiransa ya ɓaci, wai an taka shi da takalmi. Bai taɓa shi ba fa, an wuce ta gaban manya da takalmi. Ya ce to zuciya shaɗin da kan kulla kenan. Ya ce wane, ya kira ya ce je ka ga mutum can ya wuce, je ka ce zo. Da ya je ya dawo zai cire takalmi, ya ce a zo da takalminka. Ya ce to a ɗan tura ƙofa, ce to aka tura sa daga shi sai shi ya kwanta da gingina, ya ce taka na ana. Yana rauti aka rawa kallaban, ya ce sai ka taka na ana.
Allahu Akbar.
Haɗa ka da Allah, taka na ana. Ya ɗora ƙafarsa ya ɗaga, ya ce to ya tafiyarka. Ya fito ya tafiyarsa, sai ya ce to zuciya, ya ce kin ga abin da kika jawa kanki. Mutum ya zo da takalmansa fara-fara ya wuce, kin ce yaya zai wuce ta gaban manya? To na sa ya taka ki, sai ki fito ki abin da zaki.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Wa wanda yi tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa ranar tashar kiyama, wa naha an-nafsa, sai ya hana ransa 'anil hawa, gabanin abin ran da ran yake so.
Haka.
Kaga girman kai rawanin tsiya.
Tabbas.
Allah mana tsari.
Amin malam. Amin ya shi.
Wallahi akwai mutumin da tsabar girman kai, matansa na aure da sun ji motsinsa sai kudu da gashi nan gashi nan. Kai in ka ji wa ka sani ba ka ce sun hango mahaukaci ne, a'a, mijinsu ne mara kai, mara bin shari'a. Ya ce shi ya fi ƙarfin mata ta mara rai ne. To sandar aiki.
Allah ya ƙara ilimi albarka.
Ya razana matansa kaf, tsoronsa suke, ba wacce ta isa ta zo kusa da shi. Karare na manya. Saboda haka ya tsara gida, ga tsawa ga zagi. Wani ya tashi haukarsa bayan ya tashi zagi, har da sunan surukinsa yake kira ya zaga na matarsa.
Subhanallah.
Wallahi yana taɓa aljihunsa yana jin kuɗi lokacin da ba a kulle kuɗin aljihu ɗin nan ba.
Ya shek. Rahmatullah.
Kaga irin wannan girman kan da yake tsikarar masu girman kai, su fasa 'ya'yansu, su rikita matansu na aure, ba dama ɗansu ya zo kusa da su ya zauna, zai ji wasu bayanai na gogaggu wanda suka ga jiya suka ga yau ciki da babansa. Ya ce taji taji, yaran zamani ba ku da kunya, manya na zaune ku zo ku zazzare wa mutane ido. To kaga ya bar ɗan ya zauna kusa da shi?
A'a malam.
Bai kore shi ba?
Ya kore shi.
Na ce tafiya zai yi ɗan. To ɗa ya rasa malami, babansa ya ƙi, to sai ya koma gurin 'yan wiwi su koyar da shi.
Haka ne.
To ga mai hankali ya kore shi, inda da hankalin. To ya sakewa doki wawa yaro wawa.
Ba masu yi wa 'ya'yansu wannan muguwar tarbiyyar. Wallahi ɗansa idan ya zo kace ya magana a gabansa ma sai ya dinga kyarma, kuma ya wasa ya magana ya gani yadda ku. Ba haka ake tarbiyya a musulunci ba. Manzo Allah alaihi salatu wassalam muallimun nas alkhaira, wanda nassan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da nassi cikin Alƙur'ani mai girma wanda ya wajabta mana duk wanda yake son kwaikwayon alheri a duniya da lahira mu kwaikwaya daga rayuwar manzon Allah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wallahi tabbas ya kasance gare ku ya al'ummar musulmi fi rasulillahi cikin rayuwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama kuna da uswatun hasana, kwaikwayo mai kyau.
sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da za ku kwaikwaya to ku kwaikwaya a rayuwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah ya zaɓa ya ba shi saƙo zuwa ga duniya gaba ɗaya, ya mataskiya ya ce wa ma yantiqu anil
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Jama'a, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya aikata ko ya ga ana yi yayi shu, to mu kwaikwayi rayuwar mu daga jiki gaba gadi. Mahalicin talikai, masanin kowa da komai, ya ce na sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa, mashi baya furta wata magana a ce wai ai daga san rai ya faɗe ta. Allah ya ce baya wannan. To yana magana, yana aiki, ana hulɗa da shi. To yaya? Allah ce in huwa illa wahayin yuha. Wannan ba wani abu ba ne face wahayi ne yuha da ake masa. Wa yake masa? Allah da ya faɗa. To a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba tarwatsa 'ya'ya da rikita matan aure da raina ƙurar talakawa da wuyar sha'ani a gurin abokai, ba wannan.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ya bayyana wa duniya cewa wa innaka, kuma tabbas kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato cikamakin annaba, shugaban manzanni, la'ala khuluqin azim, wallahi kana kan kyawawan halaye masu girma, in ji Ubangiji. Jama'a, ba mai daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a talikai? Babu.
Babu.
Ubangiji ne bai faɗa masa haka. Shi ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada a fagen rayuwa duka. Ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah baya zaɓar tumun dare dan ya san kowa, ya san komai. Ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ikon aiki da hulɗa da zahirinsa da baɗini, sai ba da sakamako ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wallahi kai ya Rasulullah Annabi sallallahu alaihi wasallam la'ala khuluqin azim, wallahi kana kan kyawawan halaye, ji Allah, da in ya yaba to yabo ya tankare.
Allahu akbar.
Allah ya siffanta kyawawan halaye Annabi ya ce azim, masu girma, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To sai ga Annabi alaihi salatu wassalam ya hau jaki, ko ka ce alfadari, ya ga ga sauran fili a baya, Sai ɗauki Abdullahi ɗan Abbas ne ko Mu'azu bin Jabal, ya ce to filin da ya ragu hau wannan, tafi da goyo.
Allah.
Gaban talikai duka ba. Ba mai girmansa, ba mai darajarsa cikin bayan Allah, ba mai kyan halinsa, ba mai kirkinsa cikin bayan Allah, in ji Allah.
Allahu Akbar.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. To ya hau alfadari ko jaki da goyo. To kai su wani 'yan girman kai, sai ga mutum ya gidadanci. Ɗan adam akwai rowa.
Haka ne.
Wayansu su riga ka shiga taxi su biyu da za ta ɗauki mutum huɗu a saiti ɗaya, kai ka zo daga baya ka gaya za a yi, za a matsa, sai su riƙa tsaki. Su yanzu a ina zai zauna? Wannan ya bararraza, wannan ya bararraza, kuma motar fa ba tasa bace.
Haka ne.
Wai dan wannan filin ne ya yi wa wani rangwame da shi tashin hankali a gunsa. To yanzu wanda ya zamanto haka, anya zai tausaya wa wani? To in bai tausaya wa wannan ba, ya cuci kansa, ya cuci duniya. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama.
Akbar.
Ku tausaya wa masu rayuwa cikin ƙasa, Allah wanda yake cikin sama zai tausaya muku.
Tabbas.
Ruwana da tambayar ka ta 'yan falsafa, kar ka ce a sama ta nawa, ko ka ce ta ɗaya, sai ce to shi yana nan tun kan ya halitta ta ɗayan. Ta biyu, sai ce yana nan kafin ya halicci ta biyu. Ta uku, yana nan kan ya halitta ta uku. Ta huɗu, yana nan kan ya halitta ta hudun. Ta biyar, Allah na nan kafin ya halicci saman biyar, saman shida, saman bakwai.
Allah.
Duk wa'annan samaniya da kabba ko ɗaya, amma dama Allah na nan.
Allahu akbar.
To sai ya ce man fi sama'i. Kace wace saman ce wacce yake cikin ta tun dama? Wa ya santance shi?
Haka ne.
Amma ba wani mai ikon da zai wa Allah gyara, tunda Allah baya kure.
Tabbas.
In ya ce yana sama, in ce yana sama, in ji wa? In ji Allah.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Jama'a, mu ji tsoron Allah. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah na tsoratar da ku kansa. Am amintum?
أأمنتم.
A amintum. To mu ɗauko mu ce, to shin ‘yan gaba gaɗi da kuke abin da kuka ga dama, kun taka dandanin ƙasa kun ji daɗi, ko kun mata gini kun taka ta, an ci ai an sa tiles, a wannan gini ya ginu yadda aka yi tsawon mutum sau biyu ma aka faro ginin daga can. Da ƙasa nan ba babu ita.
Babu.
Kayan ginin nan fa da babu. Kai ɗin nan kaga kake ciki da fa baka nan.
Haka ne.
To ganganci ya ba kyau.
أأمنتم من في السماء.
A amintum. Shin kun amince masu ganganci kuna yin abin da Allah ya hana, ya ce zai azabtar da wanda ya saba mar? Shin kun amince man fi sama'i, wanda yake cikin sama Allah, an yakhsifa bikum al-arda, ya birkice ƙasa da ku da ƙasar a ciki, wanda ba za ku jure ba? Shi yana sama, birkicewa ban da shi sai dai ta shafe ku.
Haka ne.
Tunda na ƙasa ba ta shafan Allah.
Haka ne.
Ko kun yarda da haka, ya hana ku laifi ku yi ta yi? Kun yarda ya hargitse ƙasa da ku, In fa ya hargitse ƙasar da ku, bata isa ta ƙi hargitsar ba. Fa idha hiya tamur, sai ga ta kai tana ta juyawa da ku.
Allah.
Dan ubangijinta ne ya bata umarni. Allah za ta tsaya ne. Na ji wani ɗan ganganci da 'yan corona suka zo suka ce a rufe aikin haji da umara, sai ya amsa musu. Ya riƙa ɗiban mutane wai a je zai nemi kuɗi. Wai za ka iya ce zai gina babban birni. A yi mai ya ce a hole. Kai, Allah shi ne mai wa'azi. A ƙasar Siriya akwai ginin da aka gina shi, ko kuma akwai gun da aka fara makaranta tun kan a haifi Annabi Isa, gun ya shekara wajen 1000. Amma satin can da ya wuce da gurin ya dinga da zalzala ta motsa, abin da bai kai minti ba, sekon 45 ba ginin ba dalilin.
La ilaha illallah.
To ina dabara ga wanda ya saba wa Allah ya ce bari ya gina birni?
Babu.
Ka zauna yaya? Duk wani gini da ka gani a Saudi da wayansu ƙasashe, ka san kowane mutane akwai irin baiwar da Allah yake musu. To 'yan taki suna daga na kan gaba Turkawa a wajen iya gini.
Haka ne.
Amma buɗe littafi ka bincika, watakila za ka tara haka ne.
Amin.
To a Taki satin da ya wuce, manya-manyan gine-gine ba su ba dalilinsu.
Allahu akbar.
Masu holewa a ciki babu. Allah ka yaye musu waccan damuwa.
Amin malam.
Allah ka nesanta mu daga zalzala.
Amin malam. Amin.
Allah ka ƙara mana imani da tsoronka. Allah ka mana gata.
Amin malam. Amin. Saka da alkhairi.
Ta yanzu mutum ya zo yana saɓon Allah ya ce wai zai gina birane akan ina? Dole ya ce akan ƙasa tawa.
Ta Allah.
To ya kace kar a masalla? Jama'a, muke wa sallah?
Allah.
Wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah nuna duk mai imani da ya hana ransa bin son rai, wanda sakamako sai aljanna. Allah ka datar da mu.
Amin malam.
To duniya gidan aiki ce, ba gidan shantakewa ba ce.
Haka.
Daga cikin manyan ayyukan ibada, a azamul ibadati inda Allahi as-sala. Allah ga mu'minai musulmi, wa aqimus salata, kuma ku tsayar da sallah. Ya ce ku yi sallah kawai ba, dan ya san sai ka yi tsayuwar mai daka za ka san ruwan da za a yi tsarki da shi, sai ka yi karatu. Tsarkin sai ka san kansa, sallar sai ka iya karatun Fatiha, sura, sai ka san kan ruku'i, sujada, sai kana da malami. Kuma za ka ɗauka a wayar iska, a intanet, to in ta ɓaci kar ka kuka da kowa, ka kuka da kanka. Ku tsayar da sallah, ku kiyaye ƙwallafa rai da kuɗi. Ta isa abdu dinar.
Na'am.
Bawan dukiya ya halaka, bawan kuɗi ya halaka, ya karkansa ga abin da bai isa ya dawama da shi ba. Alararki mai ƙwallafa rai akan kuɗi, wata ya ga an ɗauko gawarsa.
Inna lillahi.
‘Ya'ya na gani, mata na gani, amarya na gani, uwar gida na gani, tsaka-tsaki na gani. In ta samu ma ya mata goyon banza, ya bata da jahilci, sai ‘yan tsubu su ce maza za su ba ta laya kar ta ƙara ganinsa ko a mafarki. Suna haka. Do gashi kai daban, amarya daban. In ka koya mata addinin kana yi, to idan kun yi zaman banza, In ba tuba ta yi ba, ta zama ta kafira. Allah ya kiyaye mu.
Amin malam.
Wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsayar da sallah. A'zamul ibadati inda Allah as-sala. Wanda Allah ya bar arziki yana sallah, yayi babban arziki. Allah ka datar da mu.
Amin malam.
Hawa kafirai da suka sha wuta a lahira, wahala ta wahala, suka rasa ran da za a ce su fita ma.
قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين.
Allah ya kiyaye mu. Jama'a, a dukiya a riƙa zakka tawa ta musulmi mai imani. Musulmi mai imanin Allah ya baka, ka riƙa kyauta.
Allahu akbar.
Ba musulmin kawai ba, har musulma. A riƙa sadaka, a riƙa taimakon dangi na kusa da na nesa. Ciyar da dukiya arziki na duniya da na lahira ga wanda yi dan Allah. Dukiya ku, wato idan kana neman abin mamaki, in ka ga yadda mai kuɗi yake neman ƙari a duniyan nan, in ya kana wasa da kuɗi, sai ka je da nan ba su san darajar kuɗi ba. Ko ba ku taɓa ji ba?
Da yawa bana haka suke cewa.
Wallahi sun fi talakawa tsoron kuɗi ya ƙare.
Haka ne, tabbas.
Mu da ma mun saba da shi ne. To tun da kuɗin nan in dai na duniya ce, wata ran yanzu an raba gari, ko ka mutu ka bar shi, ko ya ƙare ya baka, ko an yi lockdown ɗin aljihu.
Allahu akbar.
Wallahi yanzu masu kuɗi manya-manya da yawa, in ka je kana cewa ga abin sayarwa ta mu manoma, Alhaji, ga gero ko dawa, ya ce ai ba kuɗi a hannu. Ya je za a harba maka a iska, ya bar hannunka, baka san inda ya je ba.
Allah.
Yawa.
Amin.
Kuma baka san ran da zai dawo ba.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Ka zama ta ɗan ana ce ganin ina ganin garinmu a zoci, ba san ran da za ni komawa ba.
Sarki. Amin.
To kaga wa aqimu salata wa atu zaka. Don Allah jama'a, masu kuɗi suna son ƙari ko ba sa so?
Suna so.
Law kana libni adama wadiyan min dhahabin labtagha minhu thalithan. Masana sun san yadda abin yayi ta tafiya.
Allahu akbar.
Dan adam, subhanallah, wato yadda dan adam yake son dukiya, kai ba da banza ba. Babanmu na farko Annabi Adam ya taɓa zaman aljanna, ya ga inda cika take ba gajawa. Zaka abin da zai cika lan dan adam a duniyan nan babu. Ya kai da sassa ya ja ba da kokobo, ya zo zai wuce wani guri duku duku haka zai tafi, sai ga wani ɗaurin abu tim, sai ga takarda a kai, ya iya kuma karatu da rubutu. Ya buɗe, sai ga an rubuta wanda duk Allah ya sa ya ɗauka, an baka ne fi sabilillahi. Sai ga sababbin kuɗin nan da ake ini ba a samu ba, su ne te ɗauri guda. Sai da yi da gaske ya ɗaga, to ba zai tafi gida ba, sai da ya ɓoye, sai ya dawo ya ta duba gun. Yawa jiya ko ba da ko kwabo, ko kana jin ba za a yi haka ba?
Shi ya fi sauƙi malam.
To Allah da ya halitta kowa da komai ya halan halin ɗan adam. Ya ce laukana libni adama wadiyani min zahabin, inda ɗan adam ya samu fadama guda biyu an cika ta min zahabin da zinari. Kai ba ka san addahab kuwa? Je ka maka ka ce a ɗora maka akan sikeli ko a Jas, kamar ƙwayar raƙumar gyaɗa mai guda uku a ciki ko huɗu, a sa ta a sikelin auna zinare ta ja kama haka, kana jin zai kai dubu nawa?
Sai su.
To sai aka ce fadama guda ga ta taka ce, Fadama guda ya tsinta ko kuma Allah ya bashi. Allah da ya ɗan adam sai ce labtagha minhu thaniyan, sai ya nemi ta biyu. To ya zai ya cinye? Sai ka ci to ga ta biyun, labtagha minhu thalithan. Allah ya ce wannan ba ta yi ba, sai ya nemi ta uku.
Haka.
Kai ƙarshen magana sai Allah ya ce ai ba abin da zai cika cikin ɗan adam sai ƙasa. Yanzu muna jin ihe-ihe wanda suka saba da kuɗi, ta isa Abduddina. Wani ya yi kururuwa irin tasu ta manya, ya ce wallahi har gida ya zuwa ya da 200,000. Zama cikin wani ma har ya zo gama zaman duniya ya koma ga Allah ya taɓa riƙe 200,000 ne? Ya ce ai zanga-zanga za shi kotu.
La haula.
Menene? Ya ce ai riƙe kuɗi. To na ga talakawa kakku yadda ba ta kama suke yi ba.
Allahu akbar. Jikan mahaifa.
Na yi wani ruwa ce wani ya yi ƙara saboda kai. Eh, ya kuma ya ce ɗaukar hankali.
Allahu akbar.
Kai ni na san ba dan mu suke ba. A amma bari gaya ma, wallahi a cikinsu akwai wanda ya daki mutum akan yayi sallah.
Inna lillahi. Kware kuwa ma. An yi.
Sauran na ji.
Sarki.
Ba wanda ya tanka. Wannan ne zaka je na ihu ka ce suna tausayin talakawa, ƙarya ne. A cikinsu akwai wanda ya ɗauki ya zo yana haɗa hannu da leburori, ya ce a ɗauki babban bulok a tara hanya, ƙasarsa ta zama foreign country.
La haula wala quwwata.
Akwai
Akwai su malam.
Yana ƙara wani da keke yake ya yi ƙara, ya yi ƙara Buhari ya ce an tara kuɗi sai an buɗe naka ko nasa.
Allahu akbar.
Wato akwai wani mugun mutum na Italiya ana kiransa Hitler. An ce ya taɓa tara sojoji ya yi awa 36 yana musu huɗu ba, bai ci ba bai sha ba. Wai kafirci a gurin Hitler sai da ya gigita Turawa yadda ba kwa tsammani. Amma Hitler sai ya rubuta wata magana, sai ya ce shi bai taɓa ganin wawa kamar talaka ba. Ya ce talaka wawa, in ji Hitler, amma ba in ji ni. In ba talakawa wasu akwai wawayen ba, mutum ya zo ya dake ka akan kayi sallah. Me muka taka musu?
Babu.
Me muka zubar musu?
Babu.
Mutum ya je har Maka ya rufe umra da haji.
La haula.
Me muka taka musu? Me muka zubar musu? Allah jiƙa mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido
Amin malam.
da shi da sarakunan musulmi ire-irensa kusa ko nesa.
Amin malam. Amin. Amin.
Wasu 'yan tsalle-tsalle suka hana haɗa baki da wasu gwamnoni, suka je suka same shi a gida, suka ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna suke so a tashi headquarters ta daga Jos a mayar Sokoto. Kun manta ko kun tuna?
Ƙwarai.
Sarkin Musulmi Muhammadu Bauchi, Allah ji kansa, ya ce a ya ce in za ku je ku yi taku, ku yi taku. Ya ce kun ga mutanen nan na Allah ne.
Allahu akbar.
Ya ce suna karantar da 'ya'yanmu, suna karantar da matanmu, suna karantar da jama'a, ana tafa caka da kuɗin gwamnati, ba su ce mana komai ba, suna gani.
Allah sarki.
Ya ce sannan ku ce za a ji a tsokane su. Ya ce to ni ban da ni.
Allahu akbar.
Wallahi wallahi akwai ranar da muka haɗu da shi, an yi wani taro a Abuja, ya zo zai tafi, sai ya ganni, Sarkin Musulmi ba, ya ce direba tsaya tsaya.
Ya kira ya zo muka gaisa, ya ce Allah ya muku albarka.
Allah.
Akwai waɗanda suke raka ni ranar. Aka ce wai a tashi headquarter a mayar Sokoto, ai can ne asali. Ya ce to asali ɗin to ku gina a mana taku. To a nan ya kore su. Ma ambata shi ma addu'a.
Kwarai kuwa malam. Allah ya
Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Da Allah ya karɓi kwanansa, hatsarin jirgin sama, masu bayani sun ce sai aka same shi yana riƙe da Alƙur'ani. Allah ya mar rahama. To jama'a, kun gani wannan rashin tausayi da ake wa juna. Wasu na da in suka guntsa ashar to ba tarbiya, sai su fesa wa shugaban ƙasa Buhari. To ni dai na san Buhari dai ba masumi ba ne. Ko Buhari ba da laifi?
Muna da shi.
To kai fa?
Muna da shi.
To ni fa? To mu yi da kanmu da farko. In ce ko baka cikin mutanen da suke ce su gashi sun samo kuɗi, amma naira ka 1000 ta koma 900 saboda tsabar tausayi.
Ah, na sirri ba.
Tausayi ko rashin tausayi?
Rashin tausayi.
To yanzu ka ɗauko irhamu man fil ardi yarhamkum fis sama, wannan mutumin ba ta bol da shi ba.
Tuni.
Mutanen da suke cutar jama'a a yanzu, wai an zo canjin kuɗi. To, mai girma shugaban ƙasa, Allah ya baka dama, kana da sauran dama, ka sa baki ai rangwame. Wayar suna ƙara yin maku lodi.
Kwarai kuwa.
Ko na zunubi ne ko na yabo, oho ne, amma suna ƙara muku lodi. Don yanzu da ba a riƙe kuɗin nan ba, ya mutum zai tari ɗan adam ya ce naira dubunsa ta zama 700 ko 800?
Ba zai yi
To kai wannan da shi ne shugaban ƙasa, ina za a shiga ne?
Ai shi ne. Amin.
Allah ka ƙara mana iman.
Amin malam.
Masu dukiya sun ƙwallafa rai da kuɗi ta isa abduddina. Ana cikin wahala, ka ƙwace kuɗin ka dinga ce ku je ku ce duk dubun mutum ta koma 700 in ya yarda ga kuɗi.
La hawla wala
In ji shi ba in ji ni ba. Ba kyau wallahi.
Allahu akbar.
Kuma Allah ya nuna mana wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. To yan duniya ma masu gogoriyar samun kuɗi sun kasa haƙuri, inda za a ba su fadama ta zinare sai sun ce a sawo ta biyu, inda za a ba su ta biyu sai su ce ta uku. To sai Allah ya nuna duk da daraja da ɗaukakar sallar nan, da in Allah ya yarda sanadin sallah Allah zai mana rahama ya shigar da mu aljanna. Allah ka ba mu aljannar firdaus da rahamarka.
Malam.
Sai nuna a sallar ma warka'u ma'ar raki'i, kar ku ce ya ishe ku, ku yi rukuyi tare da masu rukuyi, ni kuma an taya muku dukiya ta aljanna. Alheri a gurin Allah bai gaji karewa ba. Ya mai tsaye ga su Dakta Mustapha da su Malam Rabi, mutanen Nijar malam.
Allahu akbar.
In ka je ka ce Jos ta koma Niamey.
Allahu akbar.
Sun ce bayan da za a yi a yi taron ƙarawa juna sani, garin masoyi baya nisa.
Allahu akbar.
A wannan rashin sun riga wa'yansu 'yan gari kaza ma zuwa.
Allahu akbar.
Gane abu sai wanda ka gane.
Gaskiya.
Wani kuma wallahi sai an yi an gama an tashi, ana ce a yau an tashi, ya ce wannan motoci ba ka ta magana taron ƙara sun ya ce an yi ne za a iya samu, amma dai ya rasa abu mai yawa.
Allah ka keɓo bayi.
Amin malam. Amin.
Wallahi mutum ya zo gurin taron, wato wannan gidauniya ce ba abin nan Taron ƙara wa juna sani wanda Turawa kuke ce masa me yawa.
Sami.
To, musulmi, imani ya haskaka kusa da nesa, mutane kake gani ana zuwa.
Ƙwarai kuwa.
To ni a fagen wa'azi na daɗa gaya maka, ko zan yi sa'a ka zo kai ma. Allah ya baka lada ya bani. Addalu alal khairi ka fa'ili. Ko wani ya je ya ce ya ki zuwan, duk da hakan Allah da na samu lada da an yi na mafata alheri na yi wa kaina. To Allah ya ƙara mana imani.
Amin malam.
Ina mai tsaye da ni?
Malam
In ci gaba. To kun shi ya faɗa ko?
Karwa wallah.
Alhamdulillah, kar yi wasa. Idan aka ce ana raba aljanna, to duk mai son shiga aljanna ya yi da wasa. Ka je ka ga yadda maza da mata ake kwana a ƙofar banki. Mene sai su ce kuɗi. Da jama'a, aljanna.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Wasari'u, kuma ku yi gaggawa. Ba a neman alheri irin na aljanna da lalaci da rashin ƙwazo. Sabila da haka, wasari'u, kuma ku yi gaggawa. Ina zuwa? Allah ce ila magfirati, zuwa ga wata irin gafara ta musamman ga mai imani mai aikin musulunci. Wannan mai bayarwan Allah ne wanda ya san kowa ya san komai. Za ta taho ne min rabbikum, daga wajen Ubangijinku Allah mai rainanku, wajen natin da gidan aljanna.
أرضها السماوات.
Arduha As-samawati wal ard, yalwata faɗinta to sammai da ƙasa da za a ɗame su su zama faɗi ɗaya. To kai taka in kayi gogoriya kai ɗaya kana da wannan sammai da ƙasa. Masu wata kaya suka ce wa mala'ika Jibril ya taɓa cewa yana son ya ga, ya kewaya ga aljanna faɗinta. Aka ba shi dama ya tashi na shekara 1000. Sai aka ce mala'ika Jibril ya tafiya shekara 1000, to ya ma za ka yi ƙauna?
La ilaha illallah.
Da ya je sai ya gaji, a yau taliki ne mana. Ya tsaya inda ya tsaya, sai ga wata mata, Allah kaɗai ya san ya kyanta. Ashe mata ce daga cikin hurul ain. Ya ce mata kan zuwa, da sake fira ya gaba, ya dai shafa wata shekara 1000, ya je sake tsayawa, sai gaba ta nan wancan gata. Kai, anan ya ta yi matambaya, ya mata sallama, sai alaikum salam. Ya ce ke cewa? Sai ce kai daga ina kake? Ya ce ni na nemi Ubangiji ne ba ni dama kewaya ga aljanna. Yanzu na yi tafiya ta shekara 1000, na ganki a wani guri da na tsaya, kuma na ganki a nan. Sai ta ce ni ai ɗaya ce daga matan hurul in, mijina na duniya bai mutu ba ma balle ya zo.
Allahu akbar.
Na jiran zuwa. To yanzu Allah ka ba wa aljanna kuma. Jama'a, Mutum in dai wannan duniya ce, wallahi wani garin in ka tashi za ka je, sai ka shafe awa 20 ba ku sauka ba. Ka tashi daga Jos ka je Tokyo, wa garin mutan Japan kenan, babban garin su ba.
Haka.
Ɗan Tokyo saboda karatun cin kacca da sanin kimiyya da fasaha, filin jirgin sama su ma a teku yake. Ka san an karanta?
An karanta.
Wani ƙani na mahaifin mu ɗaya, shekaran jiya muke hira, ya je garin. Ya ce, kai, mutum da zai je Tokyo bai zama ba ƙauye ba. Ya ce sai wani da wanci. Ya ce to na je aka sauke mu, muka je na kama wani hotel, gidan hawa 100 wajen da ɗaya inda ya sauka. Ya ce aka ce in je na danna tsani ya kai ni. Da na shiga ɗakin sai na ga ba komai.
A'a.
Daɓe ne haka duk gashi tas ba komai. Ni ina zan zauna, ina zan kwanta? Eh, na danna na dawo gurfatul istiqbal.
Na'am.
Fagaci. Reception. Na ce musu na je ɗakin ne wanga ya ce a ɓangare. Ya ce to ga ya kuje. Ya ce muka koma ɗaki, ya buɗe na gashi yadda yake. Ya ce ya kawo rumar, ya ce danna nan. Ya ce da na danna sai na gaggado sur.
Allahu Akbar.
Ya ce danna wani guri, na gani sai ga kaba duk an sa. Kawai ga na zau kamar fada. Ya ce ka ci gaban wa'annan mutane ya kai ci gaba.
Ya kai ci gaba na duniya.
Ya ce to Dr. Hadi, na ce yaya sallarsu da azuminsu?
Allahu Akbar.
Sai ce a ai arna ne.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Ya ce wato, ya ce kofi ɗin nan kamar na shan ruwa, ya ce wani wannan yake bautawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce kuma har kuma suna da ɗakin da suke ce ɗakin bauta.
La hawla.
Ga abin bauta sai ya ce wani ɗakin kale da ka tarar biri suke wa kirari yana kada kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To za a maga gini. Ya ce in ka sauka da wayar ka ko rediyon ka, ba kai saka kamo ƙasar ku ba, sun datse shi, sai dai ta ka ci gari ka ji garin su saboda tsabar gidadanci. To kaga wannan abu ai bai yi ba.
Bai yi ba.
In dogon gini ne su je taki da aka yi zalzala ina saura? To da a Tokyo ne fa nafsu shi.
Nafsu shay ya Sheikh.
To amma kafiri ya alamuna zahiran min hayati duniya, su abin da suke ƙararrawan nan na rayuwar duniya ya nasu hankalinsu yake kallo.
Hum an al-akhirati.
Wa hum alhali su anil akhirati, game da rayuwa ta biyu ta gidan lahira, hum su ghafilun, rabkanannu ne, ko labari ba.
La hawla wala quwwata illa Allah.
Imamu ya zo. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.